Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana al'umman Niger, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Abdulaziz Haruna, ɗan Niger mazauni Libya. To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda ‘yan uwa suke gani a cikin wa'annan hotuna, a wannan rana ta Alhamis 25 ga watan 7 shekara ta 2024, an samu hiddowa ‘yan uwanmu ‘yan Niger wa'anda suke cikin gidan kwaso a wannan ƙasa ta Libya, mutum 175 a yau nan an ka samu an ka fidda su, kamar yadda idanunku suke gane muku. Gaskiya sai mu ce alhamdulillahi, muna murna, muna farin ciki ganin cewa mun ga wa'annan ƴan uwa namu sun fito daga cikin gidan kwaso, muna taya su murna. A inda jihar President na Haut Conseil de Nigerian, Alhaji Sani Umaru, ya samu zuwa wajen wa'annan bayan Allah 'yan uwan wa'anda an ka fito daga cikin gidan kwaso, an sa su cikin jirgi na OEM, an tura su a gida Nijar, kamar yadda idanunku suke gane muku. A bisa haka muna ƙara jinjina ma mai girma ambasadar kinmu na Nijar wanda yake a nan cikin ƙasar Libya, da shi da makarabansa gabaki ɗaya, tun daga kwamsar har abin da ya yi ƙasa, ma'aikata wa'anda suke kamawa suke ba da gudunmawa wajen su ga an fitar da 'yan uwanmu 'yan Nijar wa'anda suke cikin gidan kwasu a wannan ƙasa ta Libya. Muna fata dukkaninsu Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kama musu, Allah Ubangiji ya musu jagora, Allah ya shige musu gaba. Kamar yadda idanunku suke gane muku kaɗan daga cikin wa'annan fotuna kenan. Shi yasa muke kwatanta ma 'yan uwa, insha Allah a ci gaba da haƙuri, duk abin da ya zama guda kamar ya ƙare, amma ban da sarauta Allah. Sannu sannu dai ba ta hana zuwa, da sannu sannu dai insha Allah wa'annan matsaloli da kuke gani, insha Allah wataran sai sun kasance sun zama tarihi. Mu haka muke so, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa wa'anda suke da ragowa, muna fatan Ubangiji Allah ya kuɓutar da suwa. Muna addu'a haka domin ƴan uwanmu ne, yannanmu ne, saboda yau babu daɗi mutum ka zo neman abun da ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da iyayenka, yau kuma ka shiga wani hali ya zaminta an kama ka shekara ɗaya, wani kwata bakwai, wani abin da yi haka. Kenan muna taya su jaje, muna fatan mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu yadda mun ka shigo wannan ƙasa ta Libya lahiya, Ubangiji Allah ya sa mu koma ƙasar mu Nijar lahiya. Kamar yadda kuke gani gashi nan President na Haut Conseil Alai Sani Umaru ya je wannan wuri kuma ya musu jawabai da dama insha Allah. Lalle mun san da wa'an ga bayan Allah hukumomi namu nan mun san da suna iya ƙoƙarin su, amma akwai wa'anda suke ganin kamar ba sa yi. Sanin kowa ne mu a nan gade Libya, ambasadar kin Moisiya da Kato yana iya ƙoƙarinsa wajen ya ga kare haƙƙin ƴan Nijar. Saboda mu a nan ga cikin ƙasar Libya ba mu taɓa samun wani ambasadar wanda ya zo yi mana aiki ka wannan kawo wanga bawan Allah ba. Magana ta tsakani da Allah, lokaci zuwa lokaci ana ɗaukar ƴan uwanmu ƴan Nijar wa'anda suke cikin gidan kwaso a wannan ƙasa ta Libya, kuma an hidda zagon wanga bawan Allah, an hidda mutane bila adadan, wasu an tura su gida, wasu kuma sun zauna cikin wagga ƙasa suna ci gaba da ayyukansu. Kenan a bisa haka muna addu'ar Allah shi saka musu da alheri, Allah ya shige musu gaba, Allah kuma ya kare su daga dukkanin wasu sherin masu sheri, Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu Nijar lahiya. Wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar, Ubangiji Allah ka zaunar da ita lahiya, ka kawo mana kwanciyar hankali da zama lahiya mai ɗorewa a cikinta. Arzikin da yake cikin ƙasar mu, mu muna son a hidda arzikin nan domin yi amfani ƴan ƙasa, mu koma ƙasar mu mu zamna. Ya yi muna ta wanga yawo ya wace ya wace, mutum ka zo nema an kama ka wani shekara ɗaya, wani abin da ya haka nan. Lalle wannan abun abu ne wanda yake babu daɗi. Insha Allah wa assalam, ina muku fata na alkhairi.